Justice for Zara, wannan shine labarin da yake trending a duk duniya a halin yanzu. Kuma ni ma mutane ba a sun tag ina a wannan labarin. Ba a banza ba, domin labarin yana da muhimmanci ga duk wanda yake da kanne ko yara a makaranta a halin yanzu. Ba ta bata lokaci ba, duk wanda yake social media ya ga dubban mutane suna zanga-zanga a Malaysia akan Zara. To wace ce Zara, kuma me yasa ake masa zanga-zangar justice? Na farko dai, a watan Julai inda ya gabata fa an tsinci gawar Zara a ƙasa a inda ta faɗo daga saman bene na uku. Babbar tambayar da kowa yake shine, ko in ce abin da yasa ake zanga-zanga shine, me yasa ta faɗo daga sama, jefo ta aka yi ko kuma me yasa ta faɗo daga sama? Kuma ba ko ina aka tsince ta ba, a cikin kwatar da ke daidai inda ta faɗo din. To bacin an tsince ta, nan take aka ɗauke ta aka yi gawar ta wani asibiti mai suna Queen Elizabeth a ƙasar Malaysia. Dama a Malaysia abin ya faru, ita ma Malaysia ce. To bayan wani ƙanƙanin lokaci fa a cikin asibiti fa sai Allah ya mata cikawa. To kamar yadda aka case ɗin Mohbad ɗin nan, sai aka je aka binne ta. To kafin a binne ta, an ga karce-karce a jikinta wanda suka zargin da cewa kamar dukan ta kuma aka ci zalunta. Kuma dangin Zara sun ce suna kyautar da cewa fa cin zalunta aka yi, ma'ana bullying ɗinta aka yi a makaranta. Don bacin da cewa akwai karce-karcen kamar duka a jikinta, Zara ta tura iyayenta voice note da cewa tana complain akan wasu seniyoyi da suke cin zalunta. Kai wasu ma suna zargin da cewa fa kamar su ake a ci zarafinta wanda ake wa 'ya'ya mata ɗin nan wannan abin. To bacin an binne ta ne fa, daga baya da mutane suka dinga yawo sai an san me ya kashe Zara domin a san asalin abin, domin ka san kana da yaro yana zuwa makaranta, dole hankalinka zai tashi. To shine fa aka je aka haƙo gawar Zara, aka yi mata autopsy, wannan gwajin da ake wa gawa a ga me ya kashe ta. Nan take aka wannan gwaji ya tabbatar da cewa fa buguwa ta kwalwata wanda hakan ne sanadiyar mutuwarta. To fa mutanen gari suka ce wallahi ba su yadda ba sai an binciko waye yake cin zalin Zara a makaranta. Yanzu dai ido ya raina fata, wando ya ki shiga ƙugu, domin an kori principal ɗin da ke makarantar tasu. Na manta ban gaya muku ba, shekarar ta 13 fa, yarinya ce. Sannan asalin ofisan da aka sa ya bincike akan case ɗin ma da farko shi ma an kore shi, domin an ce bai bincike yadda ya kamata ba har ya bayar aka binne gawar tata. Yanzu da kamar da gani, mutanen Malaysia yanzu ransa a ɓace yake, suna nan suna hawa kan titi suna "Justice for Zara Kuraini" ko Karaini sunanta. Haka idan kuna da 'ya'ya ko kuma ƙanne a makaranta, ku dinga kiransu kuna tambaye su ana cin zalunsu a makaranta. Da kun ji dalili, kada ku kuskura ku sarara ku ƙyale, ku tabbata kun bi diddigi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Magana ta gaskiya, 'yan Malaysia sun ɗauki wannan case ɗin da zafi, kuma ban ga laifin shi ba. Kamata ya dama ɗauki wannan irin case ɗin da zafi, domin duk abin da ya shafi bullying, wato cin zalin ɗalibai a makaranta, ba abu ne da ya kamata a ɗauke shi ba ma a ɗalibai ba, ko ma waye ne, kada a bullying ɗin shi, domin duk wanda ya makaranta ya san me bullying, ya san kuma me bullying yake haifar wa ɗalibai. Na farko, yakan sa su tsani makaranta, domin yaro kana ɗan ƙarami kana ce masa tafi makaranta, iya cewa bai je ba. Ɗaya daga cikin dalilan shine bullying. Na biyu, yana hana yara gane karatu a makaranta, domin yaron kan ya je makaranta iya tsoron za a ci zalun shi, hankalin shi baya taɓa kwance a makaranta, baya sakewa da abokansa, baya farin ciki. To wannan abin zai affecting ya hana zai affecting ɗin shi ya ki zuwa makaranta. Amma fa an ce wasu na zargin da cewa kamar an yi wa Zara fyaɗe ne, kamar a lalata rayuwarta ɗin nan. To dai kamar da na gaya muku, abu ne da yake ana ta faman bincike akan shi har yanzu, domin an ɗauko an haƙo gawar ana samun bincike akan ta. Kuma kamar da mutanen Malaysia ba su ɗauki wannan case ɗin da wasa ba, domin da gaske suke yi. Sun cika tituna, sun toshe ko ina, sun saka yanzu jami'an gwamnati suna, kun gani ta ko ina na ɗauka hotonta ana cewa "Justice for Zara", har waƙa aka mata, "Justice for Zara". Na san da daga cikin kun ji waƙar "Justice for Zara". So don haka idan kana da 'ya'ya ko ƙanne ko wanda ka sani suna zuwa makaranta, ka tabbatar da cewa ba a cin zalunsu a makaranta, domin abin zai shafe su, kuma kai ma mahaifi ba za ka so haka ba, kuma a matsayin ka na yaya ko ɗan uwa ba za ka so haka ba. Allah samu dace.